Da kwata final.
Na gode.
A gaya wa mai girma dakta.
Na gode.
Gobe ka ci ko a jehun ka ci ko jakanka saboda mai girma Rochas bayan an dawo daga convention. Za mu zo nan filin. Kowa sai ya yi damba huɗu huɗu za ka yi mugun wahala.
Oda.
A wuce da gobe, a wuce gobe.
Da kaga za ka yi mugun wahala.
Ka ci gada ka ci mazo.
Ka dafa ruwa ka riƙa dambe da ba ku babu sani bayan wannan damba kusa mana. Ka dabban nan za a taka tsakanin aljani ya hayya ba hagu babu sani ka shirya. Kamar yan gwarwasa ko gura uku.
Eh,
Wanda ya gama da iya ba gobe hau mota wallahi.
gaskiya ne.
Ko mai kalangu ne aikin da zai yi gobe akwai ta.
Wallahi Allah.
Wallahi hau mota.
Allah ya kai mu.
Dan na ga can wurin an kama wani mai jan riga.
Eh,
An busa fa. Wallahi an busa. Da mana dan gomba kai ma gobe ba yawan kucewa. Ka je ka gaisuwa ka gobe duk ƙasar za ka yi.
Mai sana tsarin ake a Yanzu
Mun fara aiki. To fara aiki ne ba magana a tashi wa jiya ga Alhaji yawo mai kuɗin wake ko a ga
Shamsun
Alhaji mai rago Alhaji.
aiki ba
Gurin waƙa ce da arewa.
Ga dabban na an taka tsakanin ya hayyar tarasa da shagon inda, shagon inda ya kai hari da farko bai samu nasara ba.
Shamsun Tarasa dogon da. Kai! Mikiya mai hangen nesa.
Yana janyewa ya hayyar tarasa a marban yanya garin ya su ne.
Ba gudu. A bar gudu. Goje.
La ilaha illallah, ya hayya shi ne mai bajan hula.
Auta sai gaya.
Wallahi shagon inda yaƙin da ya ci inda ba zai bata ba shagon inda.
Ba auta sai gayya yake ba, auta dan maula yake.
Wallahi yaƙin da ya ci shagon inda, shagon inda ya hayyar tarasa na bacci, mai ƙarfi ba ya jira ya hayya. Wai na aljani ya ce a gaya maka mai ƙarfi ba ya jira kuma hannu ba da kaɗan, hannu ba da kaɗan.
Kai Shamsu! Kai Shamsu! Kai Shamsu!
Na ga Allah hannu ba da kaɗan.
Mikiya mai hangen nesa. Mikiya mai hangen nesa.
La ilaha illallah, makari a ruga da gudu.
La ilaha illallah.
A koma hili.
Ina kai dogon da can cikin gurin ma da kai ba ce kanka za su yi ba.
To ko fa kunya mutum, ko an kunya mutum akan buhu
Suna Shamsu Shamsu.
Eh, dan gani ba.
Turmi na biyu sauran turmi ɗaya.
Eh,
To, baka zaɓe ta ba ne.
Bahagon sani mai maciji ka shirya.
sauraron zana.
Ka je wurin za ka ratsa.
Kai!
Na uba na kai.
Kai!
Ya hayya tarasa
Mikiya mai hangen nesa.
da shida aljani ya hayya.
Dogon da.
Ya hayya tarasa aljani ya hayya tarasa shagon inda.
Dogon da na Kaduna.
Na da Allah ya hayya tarasa tsoron kai ya ce a ba ne masifa ne kan da je dan gura uba ya samu ya dangwala mu yanzu da dafe.
Dogon da ba ka tsayi da Allah.
Wallahi hayya dogon
Ka ce gudu da yawa da Allah.
Eh, ina kai?
inda makari a ruga da gudu.
Ina kai dogo?
Ba ka yi dan
Ina kai?
Aljinan garkuwar da ba
dogon da kawai
Can cikin
ya
kama shi kai.
gurin ma da yan uwa ne kai.
mutu ba. Wallahi.
Dogon da dama ba ka iya kama shi ɗaya kai, ka gani ko?
Na ce muku akwai matsala, na ce muku akwai matsala, akwai matsala, na ce muku. Na ce muku akwai matsala.
Eh, ga Shamsu.
Akwai matsala, na ce muku.
Shamsu je gaba, je.
Ku je, ku je, na ce ku je waya, ku je waya, ku je waya, ku je waya, ku je waya.
Son ƙananan yara, sabila da son da yake wa ƙananan yara matasa, shi yasa ya buɗe makarantu guda 12 a jihohi 12 a Najeriya. A wa'annan makarantu da aka buɗe, wato an ɗauki yara ƙananu wanda suke makarantu na Islamiyya na almajiranci, kuma ana koya musu karatun boko na shekara ɗaya, da kuma makarantar da ke gaba da sakandare, shine wato a secondary school, wanda Sanata Rochas Okorocha ya ɗauki nauyi kuma yake ba su ciyarwa, shayarwa, karantarwa a kyauta. To sabila da haka ne shi yasa mu ma muka zo nan don mu koyi ainihin wannan gagarumin aba da yake yi na ganin cewa yara matasa sun zama manyan gobe. Saboda haka, kamar yadda a ciyaman ɗan ya bayani, na farko za mu ba shi wato kyauta na ₦1,500.
Na biyu shi ne za a ba su ₦500, amma ni ma na ƙara 500 su samu wanta Rochas Okorocha da abin da ɗin dakta ka gaya wa mai girma Rochas, waɗannan yara mu ɗauke su daga yawo maraba ina ne in damban za su a neman musu makaranta su dinga makaranta. In sun gama makaranta, a dinga yin competition a shekara nasu, koda ₦500,000 ne su ci. A nemi ɓambarewa da yake nan maraba irin wannan yara a dinga kai su makaranta da yawa su zo su dambe. Shi ne za a inganta masa banda rayuwar su bambance, to amma babu karatu akwai matsala. Da haka muna roƙa duba a gani ire-iren su a dinga ɗauke ta da gwamnati yana ba da abinci, yana ba da su komai da komai. To a ɗauke su a kai su makaranta, in sun gama da yawa su zo su yi dambe. A dinga kula da su, shi ne abin da za a yi mana a Najeriya. Kada ku dinga kullum muna renon yara kuma ba sa karatu, wannan ba daidai ba ne ba. Da haka muna da za mu isa da saƙon mu ga mai girma Rochas Okorocha ga irin yaran mai kowa ya ga sun iya dambe, sun yi sana'ar nan, amma kuma.